مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 5. Kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga dukkan bayinsa baki ɗaya. Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya. Duk daren daɗewa, duk abin da ka ji an faɗa game da al'amarin mutuwa, kwanciyan kabari, tashin alƙiyama, hisabi, kisasi, siraɗi, ba da littafi, wuta ko aljanna, duk daren daɗewa da ka ga wannan ya tabbata. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ya ce so saboda haka kada rayuwar duniya ta ruɗe. Kada rayuwar duniya ta ruɗe. Wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Allah ce kada mai ruɗi shine shaiɗan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Dan adam yana kai kawo tsakanin waɗannan tarko da duniya ta naɗa mishi, ta ɗana mishi, wanda kuma shaiɗan yana daga cikin babban makami da yake amfani da shi wajen kama ɗan adam shine rayuwar duniya. Wanda ya ruɗu da rayuwar duniya to ya ruɗu, kuma shine mafi girman ruɗuwa da bawa zai yi yayi asarar duniyarsa da lahirarsa. Jiya mun tattauna game da waɗansu shawarwari game da rayuwar duniya ga duk wanda yake so ya kuɓuta daga ruɗuwa da yaudara ta rayuwar duniya. Abu na farko shine kullum ka zan a cikin tuntuntuni game da manufar da ta sa ka zo duniya. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka, dalilin da ya sa Allah ya halicce ki, dalilin da ya sa Allah ya halicci iyalanka shine don ku kaɗaita shi da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu baki ɗaya Shine don mu bauta mishi shi kaɗai, ba abokin tarayya. Duk wanda ya rafkana daga wannan manufa da ta sa Allah ya halicce shi na bauta ma Allah, to zai yi asarar duniya kuma zai yi asarar lahira. Abu na biyu shine kullum ka zama a ankare. Idan za a ɗauke ka a duniya, za a ɗauke ka ne babu notice. Kullum ka zama a ankare. In za a ɗauke ka, za a ɗauke ka ne ba notice. A duk inda ka samu kanka, za a iya cin maka a wannan wajen. Abu na uku, ka wadatu da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare maka a rayuwar duniya. Kar ka ɗaga hankalinka. Warda bima qasama Allahu laka takun aganan nas. Annabi ya ce ka wadatu da kason da Allah ya kasa maka ya baka, sai ka zama mafi wadatar mutane. Duk abin da zai yiwu ka tinkare shi, duk abin da ba zai yiwu ba ka fita harkarsa. Abu na huɗu, ka kauce masannu-sannu wajen aikata ayyukan alkhairi ko barin munanan ayyuka. Cewa zan gyara, zan gyara, ai zan tuba, ai zan yi kaza. Ba abun da zai cutar da kai a rayuwa mafi muni wajen gyara kamar sannu-sannu. Shi yasa malam mai ahalari yake cewa idan ka ji mutum yana cewa hatta ya hadini Allah, sai Allah ya shiryar da ni, sai Allah ya shiryar da ni, ya ce to wannan alama ce ta basirarsa ta shafe. Idan Allah zai shirye da kai din, mala'ika zai aiko ya ƙwace sigari a hannunka? Daga lokacin da ka ɗauka cewa laifi kaza ai za ka bari, ai za ka bari, to ka tabbatar tarkon nan ta kama ka. Haka duk wani aikin alkhairi idan ka tashi kana cewa za ka yi, za ka yi, baka sa lokaci ka tashi ka yi ba, to za ka sha mamakin rayuwa. Shi yasa wayannan ayoyi da mu karanta jiya, ayyukan alkhairi ne ba su yi ba, da mutuwar ta cin musu suke roƙon a ƙara musu lokaci su yi. So abu na biyar shine kyautata alaƙa tsakaninka da bayin Allah. Ka yi musu mu'amala irin mu'amalar da kake so a yi maka, tun daga iyaye, ‘yan uwanka mafiya kusanci, ‘yan uwanka makusanta, maƙwabta, colleagues ɗinka, kowa da kake rayuwa da shi yana da haƙƙi a kanka a cikin zamantakewa. To ka kiyaye, domin Ubangiji zai tsaye da kai akan waɗannan hakkoki. Kuma mafi munin abin da ke jaye sakamako na bayi, ayyukan kirkin bayi ranar alkiyama, shine hakkokin jama'a da yake kansu. Jama'a mun fahimta? Duk rigimar da take kanka, wani hakki da ya makale a kanka zai fita ne ranar alkiyama ta hanyar kyawawan ayyuka. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 6. Na bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ya ce wala yaghurrannakum billahi al-garur. Kar kuma ku bari shaytan ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Inna shaytana lakum aduwwun. Allah ya ce ku sani shaytan maƙiyi ne gare ku. Fattakizuhu aduwwa. Allah ya ce to ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayyar, wannan gaban, Allah da kansa ya kullata. Yace shaytan maƙiyinku ne. Allah ya ce to ku riƙe shi abokin gaba da gaske. Innama Yad'u hisbahu, iyaka yana kiran jama'arsa ne, tawagarsa ne, rundunarsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, domin su kasance daga cikin ‘yan wutan sa'ir. Allah ce iya manufarsa ke. Wannan gaba da take tsakanin shaiɗan Iblis da mu ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wasalam ta ɗauko asali tun daga babanmu annabi Adam alaihi salatu wasalam. Lokacin da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam. Shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, jinnu ne. To, amma yana cikin tawagar mala'iku a wannan lokaci. Saboda haka da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda baki ɗaya ga annabi Adam alaihi salatu wasalam, to kaga umarnin ya shafi shi ma Iblis. To mala'iku duka suka faɗi suka yi sujuda ga annabi Adam alaihi salatu wasalam, Iblis shine yake. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال ربك إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Na'am.
قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, cewa zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar baƙar taɓo. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ke. Wannan jawabi Allah ya yi wa mala'iku ne tun kafin a halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam. Jama'a muna ji?
Na'am.
Wato ka fahimci rigimar bai kamata annabi Adam ya shiga cikinta, kuma bai kamata mu ‘ya'yan annabi Adam mu shiga cikinta ba, in ba zalunci irin na shaidan ba. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangiji ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar baƙar taɓo. Ƙasa ce za a kwaɓa ta, ba ta zama taɓo ba sai ta bushe kamar kasko. Allah ya ce to zan halicci wani ɗan adam daga wannan taɓo. Fa idza sawaituhu, Allah ya ce idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai, kuna ganin ya motsa, faqa'u lahu sajidin, to ku faɗi duk ku yi sujuda gare shi. Jama'a kuna ji?
Na'am.
Yanzu annabi Adam ya san ma lokacin da aka ba su umarni?
Ina bai sani ba.
Ya ce zai halicci annabi Adam. Idan ya halicce shi, ya daidaita shi, ya busa mishi rai, suna ganin annabi Adam ya motsa, Faqa'u lahu sajidin. Allah ce duk ku faɗi ku sujuda gare shi. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ce duk mala'iku suka faɗi suka yi sujuda ma annabi Adam bayan an busa mishi. Illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Allah ce sai Iblis shi kadai ya ƙi ya zam daga cikin wanda suka yi sujuda. Duka an faɗi an yi sujuda, Iblis na tsaye ƙiƙan abinsa. Jama'a muna ji? Ƙala ya Iblisu. Allah sai ya ce mishi, ya Iblisu, malaka Allah takuna ma'as sajidin. Me ke gare ka, me yasa ka ƙi ka yi sujuda tare da ƴan uwanka da suka yi sujuda? Jama'a kun ji? Wannan shine karantarwar musulunci. Duk laifin da mutum ya yi, kafin a hukunta shi sai an ba shi dama ya yi magana. Ai abin da ya sa Iblis bai yi sujudan ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a karantar da kai yadda tsarin yake, sai da Allah ya ce mishi ya Iblis, kaga har da ya Iblisu. Amma Allah ya san dalili ko bai sani ba? Ya sani. To kar ka zo zaka hukunta wani ka ce ai na san halinsa. A'a, ba shi dama yayi magana.
Na'am.
Matarka ce ka ce ta tafi, in ta je anguwa, in ta dawo ta dawo ƙarfe 2, sai ta dawo ƙarfe 4. To kar tana dawowa ka hauta da surutu, ka tambaye ta me yasa kika wuce lokacin. Idan ta kare kanta fa ni'ima, in bata kare kanta ba shikenan ta yi laifi.
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Wannan haka yake a musulunci. In dai musulunci za ka yi, dole a ba wa mutum dama ya yi magana masu, dole a bashi. Ba dama ya yi laifin a kama shi a hukunta.
Allahu Akbar.
Ƙala ya Iblisu, Allah sai ya ce ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka ba za ka baka kasance tare da wanda suka yi sujuda ba? Ka san wani haka yana zaune a gidansa, ƙanwarsa za ta zo daga gidan mijinta, sun yi faɗa da miji. Ta zazzage mishi bayani, haka kawai bai fai magana da mijin ba, a'a wani ai bai da mutunci, irin abubuwan da aka mishi. A wannan ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba. Ai yadda ƙanwarka ne shi ma yana da iyaye. Abin da ya kamata kuma da ƙanwarka da ita su zama ƙannanka da shi. Jama'a mun fahimta? Ba kawai abin da yarka ta zo ta gaya maka shine za ka zauna a kai. A'a, shi ma a kira shi. Dadi, ai tun da baka gidan suka yi faɗa. Ai baka ga me ya faru. Ƙala sai ya ce ma Allah, lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin, ya ce ba zai yiwu na yi ma wani mutum sujuda ba, khalaqatahu da ka halitte shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo ina gani. Yace ba zan yi ba ne, ba zan yi ba ne. To ba ya ba da amsa ba? A suratul A'raf da suratul Sad, qala ya ce ana khairun minhu.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Da Allah ya tambaye shi me yasa ba za ka yi sujuda ba, ya ce saboda na fi shi matsayi. Ai a fadar mu ya samu. Kuma khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin, ni daga wuta ka halice ni, shi kuma daga tabo. Yau kaji yana ma Allah proving shi ne yafi. To amma duk ba a nan abin take ba, shegiyar ce. Eh. Ai tun da aka ce yayi sujuda ya san za a ɗaga darajarsa. To yana daga cikin abin da ya ciyar da al'ummar mu baya, wannan hasada. Wannan hasada. Idan da mutane sun san me suke yi, to da sun ajiye duk abin da ke tsakaninsu na ƙiyayya da hasada, sun gina societinsu. To amma duk abin da zai taso, za ka ga matashi zaƙaƙuri a anguwa, an gagara a taimake shi, Inda zai samu wata dama ma, dama da zai samu, dama da zai samu, sai a je a tatile damar. Yaro ne zai ba da lokacinsa, zai shiga aikin ɗamara don hidima wa ƙasa da al'umma, amma sai ya ba da wani abu a bashi. Sai ya ba da wani abu a bashi. Ransa zai sadaukar, rayuwa zai yi a harbe shi ko ya harba, amma sai an karɓi cin hanci a hannunsa kafin a bashi aiki. Yaya ƙasa za a yi ta kyautata? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Yana da kyau duk lokacin da kuka ga zakakurai a tsakaninku, ku haɗu gaba ɗaya a community, ku taimake su domin ci gabansu. Wani yaro ne kuka gane zakakuri ne, ya iya harkar kasuwa, yana da ido a kasuwa, ku haɗu ku san yaya za a yi a samar mai da jari domin a gina shi. Amma ana ganin wani ya wuce da mota, wai a ina yake samun kuɗi? Eh, shegiyanci. Eh, hasada ce. A to in yana samun kuɗin, kai duk inda yake samun kuɗi sai zai same ka ya gaya maka inda yake samun kuɗi. To haka ne. To ita ta taɓa Iblis, matsayin da Annabi Adam yake da shi sai ya zaburar da shi. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba zan yi sujuda mutumin da ka halicce shi da ƙasa a gabana, domin ni ne a gaba da shi. Ana khairun minhu, na fi shi alkhairi. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya ce to fita daga aljanna, ka fita kuma daga ƙarƙashin iko, ka fita a ƙarƙashin wannan dama da na baka. Fa innaka rajim, ka zan korarre la'ananne. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma la'anata tana nan akan ka, tana bibiyanka har ran da za a tsaye da bayi a musu hisabi. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, kai sai ka ɗauka tuba zai yi. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ina neman wata alfarma guda. Alfarmar ita ce Allah ka ja kwana na har ran da za a tada bayi a filin alkiyama. Ka san abin ai ya cije shi. Qala, Allah ya ce mishi fa innaka minal munzirin, an jinkirta maka. Shi kuma Allah lokaci lokaci, shi komai da lokaci, ko zaginsa kake lokaci zai sa maka. Ko zagin Allah kake, time zai baka. Shi Allah akwai lokaci. Duk ka gama abin da za ka gama, wani haɗuwan ba za ku haɗu da shi ba sai ka yi ritaya. Eh, haka ne, sai ka yi ritaya tukunna a fara farke waɗansu ababen.
Allahu Akbar. Na'am.
Eh.
Allahu Akbar.
Allah akwai lokaci. Likulli ajalin kitab. Shi komai wa'adi yake sa shi. Qala fa innaka minal munzarin. Yace kana cikin waɗanda aka jinkirtawa ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa lokacin nan, inin nan wadda take da lokaci sananne, shine alkiyama. Allah ya ce an baka. Ba an cika mishi burinsa ba? Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaita ne, ba'u din ba'u sababiyya ce. Yace Allah, saboda ta ɓadda ni da kai, la'anta ta da kai, korana da kai, kuma duka akan Annabi Adam. La uzayyinanna lahum fil ardi, duk abin da ba ka so zan kayatar mishi da ƴaƴansa, wala ughwiyannahum ajma'in, zan tabar da su duka, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayin ka keɓantattu. A wata ƙira'a illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai masu ikhlasi a cikin su. Yace zan rama a kansa da ƴaƴansa. To yanzu mu muna da laifi a wannan kes ɗin? Shi ma Annabi Adamu ai bata shafe shi ba. Annabi Adamu ne ya ce a mai sujuda? Ba shi ya ce a mai sujuda ba. Allah ne ya ce a mai sujuda. Me yasa zai rama akan Annabi Adam da ƴaƴansa? Kaji inda gabar ta ɗauko?
To Allah ya ce ka riƙe shi da kyau don yayi alwashi. A suratul Isra'i ya ce,
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ƙala ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya nuna annabi Adam, hadha ka ba wannan ba? Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka fifita shi a kaina, ya nuna annabi Adam, la in akartani ila yawmil qiyama, in har ka cika mun alƙawarina, ka jinkirta mun zuwa ranar alƙiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar na karkatar na yi fata-fata da zurriyarsa, illa qalila, wanda za su maka da'a ɗan kaɗan ne. Amin. A suratul Arab ce, qala fa bima agawaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala ya ce ma Allah, fa bima agawaitani, Allah saboda tabar da ni da kai, kala an ce ni ka kore ni daga rahamarka, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ƴaƴan annabi Adam zan datse, zan zauna akan hanya madaidaici. Ina da hanyar da za a isa zuwa gare ka a samu rahama, ita ce hanya madaidaiciya. Yace to zan datse ta, zan yi atakin hanya. Duk fa waɗannan maganganun da yayi, ai baka nan yayi, amma saboda kai Allah ya ankarar da kai, ya ciro zantuttukan ya gaya maka. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse gabarin su hanyar kama daidaiciya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan zan dinga zuwa musu ta gaba gare su, wa min kalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, ta dama, wa an shama'ilihim, ta hagu, wala tajidu aktharahum shakirin. Ta ko ta ina ya ce zan zo musu. Baka ganin wani sai ya zo masallaci ya sata? Ta ko ta ina ya ce zan zo musu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce ba za ka samu mafi yawan su suna masu godiya da yi maka biyayya. To wannan gaban shine Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar shaiɗan ya ruɗe ku. Inna shaytana lakum aduwwun, shaiɗan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa, kuma ku riƙe shi maƙiyi, ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hizbahu, iyaka yana kiran tawagarsa ne liyakunu min ashabis sa'ir, kawai don su zamɗe wuta. Shi in zai yi hulɗa da kai, kawai iya damuwarsa a ce ka zama ɗan wuta, shi iya manufarsa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka shi shedan abubuwa guda biyu za ka riƙe a kansa. Abu na farko, duk hanyar da aka ce tashi ne, kar ka bi. In ka bi kuma to ya yi galaba a kanka. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaytan. Duk layin da aka nuna maka, aka ce maka layin shaytan ne, Allah ya ce kar ka bi. Shi shaytan ba wanda ya isa Ya ce a share musu fili da shaidan. Ko annabawa da ake ba su wahayi da manzanni, isma ake sa musu kariya na yadda ba zai cin musu ba. Amma ka ce kai a share muku fili za ka gwada imaninka, a'a. Saboda haka layi in nashi ne kar ka hau, in ka hau kuma ka tafi. La tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyar shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce to ka sani shaitan na umurni da alfasha da mummunan aiki. In dai ka hau layinsa, Allah a Qur'ani ya ce kutiba alaihi, kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Allah ya ce kutiba alaihi, shi shaitan an yi signing, an yi stamp a kansa. Annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, to sai ya batar da wannan. Shi kawai kin jawuwa kin kamuwa, amma ka bi shi kuma ka ce za ka yi maganin matsalarsa baya yi. Jama'a muna fahimta? Kutiba alaihi, an wajabtar, an lazimtar, dole ne shi a kansa. Annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, sai ya batar da shi. Jama'a mun fahimta? In layi nashi ne ka bar layin kawai, amma kana kan layin duk tunanin da ya zo maka ɓata lokacin da kake. Jama'a muna fahimta? Ka san ko bayan gari, wai akwai dattawan bayan gari. Ha. Dattijo a bayan gari? Ha.
Na'am. Allahu Akbar.
Eh? Eh. Ha. Ai tun da ka shiga wannan ajin, kawai in kana so ka tsira ka fita.
Na'am. Allahu Akbar.
Ka san sau da yawa in na ambaci bayan gari, waɗanda ba 'yan Bauchi ba sukan ce wai mene bayan gari? Idan a Kano ne kamar a ce sabon gari ko? Irin Gombe suna da nasu BCJ ne ko ina ne?
Na'am.
To inda ake dandason karuwai da 'yan shaye-shaye da maɓarnata yana daga cikin matsalar mu a Bauchi bayan gari. In an sace mashin ɗin mutum a ce a je bayan gari. In an buge mutum an ƙwace motarsa a ce a je bayan gari. Duka gashi nan ga gun rushewa nan a bayan gari.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. In muna da matsala, duk wani harkar ƙwaya da ake yi a Bauchi bayan gari ne headquarter. Duk wani ƙwace, akwai lokacin da bayan gari baka isa ka bi shi a lokaci kaza ba sai lokaci kaza. Duk abin da aka sata a Bauchi, gun da ake fara bincike na farko za a ce a je bayan gari.
Haka ne malam.
Gashi nan. Duk kashe-kashen da ake, duk wanda ya yi kisa in ne ya shiga bayan gari to ya ɓata. To kasan kowace jiha ai su ma da nasu irin bayan gari.
Na'am.
Haka ne.
Allahu Akbar. Gyara mana.
Allah ya shiga cikin al'amuran. To duk hanyar da za ka bi, duk hanyar da za ka bi, Iblis ya yi alkawarin datse ta. Saboda kawai ka sauka a layinsa, ka sauka a layinsa. Ka fita a layinsa, ka fita a layinsa. Amma in dai kana kan wannan layin, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Saboda haka abu na farko, duk layin da aka ce ma na shaiɗan ne, Allah ya ce kar ka bi. Amma fa in ka bi, in ka bi, to akwai matsala. In ka bi akwai matsala. Abu na biyu, duk lokacin da ya ɗan tsabure ka, ai haka kawai kana zaune ko a gida ne, sai ya fara raya maka, wai me yasa ba a gama abinci da wuri ba? Wallahi ka natsu. Ka natsu.
Allah ya saka malam.
Ka natsu. Haka yake yi. Yanzu yadda muka zo ɗin nan, wani yana zaune a nan, wani zai shigo masallaci, takalminsa zai taka, sai ya ce mishi ka duba ya taka ma takalmi. Sai ya ce mishi mallam ya kana gani kana taka takalmi?
Na'am.
Sai ya ce to shine me?
Na'am.
Kaga daga wannan Allah sai su shekara 5 ba su magana.
Allahu Akbar.
Ya kitsa.
Allahu Akbar. Kare mu daga
Shine wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah.
إما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو.
هو السميع العليم.
Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun, duk lokacin da ka ji fisgan ya fara zaburanka, ya kamata fa ka ɗauki mataki. Allah ce fasta izbillah, ka nemi tsarin abun Allah. Eh, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya kewayo kuma kenan. Eh, kana ce mata ya ba gama biturin ce ka kawo ce bare da wuri.
Allahu Akbar.
Sai ya ce maka ai ta rena ka. Kana mijinta tana mayar maka da magana haka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ai Allah, ina jin ko a suratul Isra ne ya ce idan ana hira.
وقل لعبادي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ya ce wa kulli ibadi, ka faɗa ma bayina, ya ƙulun lati hiya ahsan, in ana taɗi ana hira. Allah ya ce kowa ya dinga lura da abin da yake faɗa. Yanzu kaga tambaya da ka yi tambaya, wani sai ya ce da shi kai tambaya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wallahi kai kuma baka kawo shi ma a ranka ba. Kaga wannan sai ya saƙa mishi wani abu a gunsa a ransa. Allah ya ce ya ƙulu lati hiya ahsan, in ana hira ana taɗi. Allah ya ce kowa ya dinga faɗan mafi kyau, kowa ya dinga tauna abin da zai faɗa. Me yasa? Allah ya ce inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na ta kai kawo don ya ingiza fitina a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, ya ce shaytan ga ɗan adam maƙiyi ne mabayyani. Jama'a muna fahimta? To abu na farko, daga lokacin da ka fara jin wannan waswasi a ranka, fasta izbillah, Allah ce ka nemi tsari a gun. Ya kawo ziyara ke. Ka nemi tsari a wajen Allah. Ka nemi tsari a wajen Allah. Da yawa bayan Allah sukan nemi su ɓamɓare shi daga rayuwarsu, amma matakin da ya kamata su ɗauka shi ne ba sa ɗauka. Kaga waɗannan abubuwa biyu suna da muhimmanci kowane musulmi ya sani. Na farko dai baka isa ka ɗauki mataki a kansa ba kuma kana layinsa, har sai ka bar layin. Yawwa, sai ka bar layin. Amma in dai kana layin, to kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. In dai layin layinsa ne, to dole sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari. Shi kuma neman tsari a gun Allah, ai dama a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana neman ɗauki ne Allah ya kawo gudumawarsa ya shiga tsakaninka da shi. To shi kuma Allah ba zai shiga tsakaninka da shi ba har sai ya ga da gaske kake ya shiga tsakaninka da shi. Wannan yana daga cikin abin da da yawan mutane ba su fahimta. Wato shi Allah tsarinsa ne ma tsarinsa ne duk abin da kake so ya shiga naka har sai ya ga kai da gaske kake. Wallahi na daga cikin abin da ya sa mutane suka rasa alkhairan Allah da yawa kuma suka rasa tsari a wajen Allah da yawa. Duk abin da kake so ya shigo cikin lamarinka, to shi Allah sai ya ga abin kai da gaske kake. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bi sidqi ballagahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala firashi. Duk wanda ya roki Allah shahada bi sidiqin da gaske, kaga maganar da gasken nan, to nan ne ake abin da ake so a gani ke. Sai ya ce ballagahu Allahu manazila shuhada, Allah zai isar da wannan mutumin matsayin shahidi wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa, akan shimfiɗa sai mutu. Me yasa aka kai shi cikin shahidai? Saboda shahadar da gaske ne. To shi Allah duk abin da zaka yi da gaske, wallahi yakan riskar maka da abun ko baka yi abu. Shine fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Jama'a mun fahimta? Lokacin da aka yi umarni da hijira daga Makka zuwa Madina, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shi ma da lafiya. Yace a fita da shi, a tafi da shi Madina. ‘Ya'yansa suka fita da shi. Ana cikin tafiya sai ajali ya sauka mishi a hanya, bai isa ba. Sai sauran sahabbai suka ce ikon Allah, Ga wani ya yi niyyar fitowa hijira, ga shi bai isa zuwa ga Madina ba, ladansa bai cika ba. Allah ya ce a'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, ai duk wanda ya fita daga gidansa yana mai nufin yin hijira zuwa ga Allah da manzonsa, thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya. Allah ya ce faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce ai ladansa ya tabbata a gunka. Kai ne aka ce ana so ka tafi Gombe da kafa, ka kama hanya har ka isa Binshi ko ka isa Dindima ko ka isa Alƙaleri, sai ka rasu. Ka yi niyyar zuwa Gombe ko ba kai ba?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To ko akan gyara ka mutu, Allah zai baka ladan ka je Gombe, don yanzu da gaske ne za ka je. Amma in ka yi niyyar za ka je, baka je ba sai ka mutu a Bauchi, to baka yi niyyar tafiya ba.
Allah.
Jama'a mun fahimta? To shi Allah wannan yunkurin ya ga da gaske za ka yi abu, to zai shigo. Ko ya ga da gaske za ka bar abu, to zai shigo. Amma jama'a ni muna fahimta?
Na'am.
Annabi ya faɗa a wani hadisinsa lokacin da suka tafi Tabuka, akwai sahabbai wanda ba su samu tafiya. Ana tafiya sai annabi ya ce inna bil Madinati la rijala. Annabi ya ce wa sahabbansa da suke hanyar Tabuka, ga rana ga doguwar tafiya, sai ya ce musu inna bil Madinati la rijalan, akwai waɗansu mazaje da muka bar su a Madina. Masirtum masiran wala qata'tum wadiyan, babu waɗansu kilometers da kuka shafe na wannan tafiyar, wala qata'tum wadiyan, ba wani wadi da kuka tsallake, wani rafi ko kwazazzabo da kuka ketara, illa kanu ma'akum, face suna tare da ku, duk abin da ake rubuta muku na lada tare da su ake rubuta. Habasahumul udhur, su uzuri ne ya riƙe su. A wata riwaya habasahumul marad, ba su da lafiya. A wata riwaya illa sharikukum fil ajr, face suna musharaka da ku a lada. Kun san me yasa duk tafiyan da aka yi tare da na Madina ake rubuta musu lada tare da suna gida? Saboda da gaske da su ba su da lafiya.
Allah.
Amma jama'a muna fahimta? To shi wannan da gaske din, da gaske din, wala duk abin da kake so Allah ya shigo cikin al'amarin ka sai kai da gaske.
Allah.
Sai kai da gaske. Akwai wanda zaka samu sabon Allah, wannan zina, wannan zai yi zinan, yayi alfashar, ya zo ya ci kuka saboda bai so, yana so ya bari, amma gobe zai koma. Zai daga hannu ya roki Allah, shi kansa yana so ya bari, ya gagara bari. Ka san me? Saboda he's not serious. Wacce kuke alakan ga lambobinta a waya, kuma ka ce a raba ku, ai kai ma baka ɗauki matakin rabuwa da ita ba tukuna. Kina cewa mutumin banza ne, ga lambobinsa a wayanki. Amma jama'a kuna fahimta?
Na'am.
Akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa, dan daba ne na gaske. Kisa kisa, Annabi ya ce ya kashe mutum kusan 99. Abu ba abu ba zai yi kisa, amma duk lokacin da ya kisan sai ya dame shi, ya ji yana so ya bar laifin nan. Ya je ya samu wani bawan Allah mai ibada, ya ce mishi ni fa ga irin laifuffuka ne, kisan kai nake, na kashe mutum 99, kuma ina so na tuba, Allah zai yafe mini? Ya ce 99, sai ya haɗa da shi ya cika 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari. Bayan ya kashe shi, shi ma ya sake damuwa. Ba haka mutanen mu suke ba? Sai ce kai ina zai samu wani malami ne mai ilimi ya je ya fatawa abunsa. Aka ce ka je gun malam wani ya je same shi. Ya ce mishi ga irin laifuffuka na kashe mutane har 100, Na yi kaza, na yi kaza, shin akwai tuba a kaina? Ya ce ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah. Tuba shi kaɗai ne ke sa hannu akan tuba. Ya ce mishi to amma ka san matsalarka, kana zaune ne a inda kake laifin, inda ka saba da laifin, kana tare da abokan laifin, kana tare, kana zaune a gun da kake laifin. Ya ce da za ka bar garin nan ka tafi waje kaza, akwai bayin Allah masu da'a ma Allah, suna ibada, al'amuransu tsarkakakke ne, ka je ka shiga cikinsu da za ka gyara. Ya ba shi shawarwari, yana zuwa sai ya naɗa kayansa ya bar gari. Yanzu da gaske yana son tuba ko ba da gaske ba? Wanda ya bar mahaifarsa, ya bar garinsa inda ya girma ya yi wayo, ya kwashe kayansa, zai kuma tafi wani gari ya zauna, ba don yana son zaman garin ba, sai don ya bar saƙon Allah. Da gaske yanzu yake son tuba ko ba da gaske ba? To yanzu maganar da nake muku, annabi ya ce yana aljanna.
Allahu Akbar.
Akan hanya bai isa garin ba, ajali ya ce mishi, mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suka kalli mala'ikun rahama suka ce, me kuka zo ya wannan? Suka ce to ai ya zo nan ne tuba, tuba, yana hanyar tuba ne. Allah sai turo wani mala'ika ya ce to ya zo ya yi hukunci tsakaninsu. Mala'ikun rahama suka yi bayani, mala'ikun azaba suka yi bayani. Sai ya ce musu to yanzu yadda za a yi, a taka daga garinsa da ya bari zuwa nan inda ya mutu, sai kuma a taka daga nan zuwa garin da zai je ya tuba. Idan tafiyar da ya yi daga garinsu zuwa nan ya fi yawa, abin da ya rage ya isa inda zai tuba bai kai na baya ba, to a bar shi a garin tuba. Idan tafiyan da ya yi daga garinsu zuwa nan shine kaɗan, abin da ya rage ya isa garin tuba ya fi yawa, to a bar shi a garin laifinsa. Sai suka ce a taka.
Na'am.
Sai aka fara takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna takawa, mala'iku ne ba. Allah sai yana ce ma ƙasar matsa. Sai an take ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, Allah sai ce ƙara matsawa, sai ta ɗan matsa.
Allahu Akbar.
To Allah in yana so ya fidda kai a koda sai saka ne.
Na'am. Allahu
Aka taka, sai aka samu daga garinsa zuwa inda zai je yayi tafiya mafi yawa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi.
Allahu Akbar.
Amma ni ƴan uwa muna fahimta? To wannan himman, inda wannan nadamar yake ta yi, in yayi kisa ya ji bai ji daɗi ba, yana so ya tuba, ya mutu a can da ya kwanci. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk waɗannan yan iskan kai blocking ɗinsu. To yanzu ka yi da gaske, to Allah sai ya shigo cikin al'amarinka. Ba ga kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba? Uwar ɗakinsa ne, uwar ɗakinsa ne ta neme shi da alfashi. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi.
عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Allah ya ce wacce yake ɗakinta, uwar ɗakinsa, uwar goyonsa, sai ta neme shi akan kansa da kansa. Wa gallaqatil abwab, ta kama kofofin gida ta kule, ko ina ta kule. Wa qalat, ta ce mishi haita lak, bismillah. Qala, ya ce ma'azallah. Ya ce ina neman tsarin Allah. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Yace ai mai gidanki ya mun goma ta arziki. Allahu akbar. Yanzu wani ne zai lallaba yayi ciki mai yar mai gidansa, wadda hatta abincin da yake ci shine sanadin abinci. Innahu rabbi ahsana maswaya. Yace ai mai gidanki ya mun goma ta arziki. Da ya riƙe ni, da ya ɗauke. Yace ina tsoron Allah. Yace domin ba mai irin wannan aiki in ba jahili. Yana daga cikin jahilai lamba ɗaya mazinaci. Jama'a mun fahimta? Annabi Yusuf sai ya lura ba Matan nan fa da gaske take, za ta dadumo shi. Wastabaqal bab.
الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Da ya lura da gaske za ta dadume shi, sai ya fece da gudu. To wanda baya son zina kenan.
Na'am. Na'am.
Amma kai har yanzu kana zuwa kai wai ka ce wai kana son ka bari? Kaga wanda ba su so da gaske fecewa suka yi, suka bar wajen. Amma ni muna fahimta jama'a? To yanzu Allah sai ya shigo cikin al'amari. Amma har yanzu duka alaƙoƙin suna nan, ka ce wai kana son rabu, wai baka son wannan mummunan aiki. Allah ba zai taɓa shiga ba wallahi. Har sai kai da gaske kake ka ɗauki mataki, to sai ya shiga cikin al'amarinka. Ni jama'a muna fahimta? To haka duk abin da kake so a gunsa.
Na'am.
Yanzu da yawa mutane suna nan. Har a farkon Ramadana nan akwai masallacin da suka aiko mana neman taimakon microphone.
Na'am.
Na tambaye su microphone ɗin nawa ne, suka ce 17,000. Na ce ku nawa kuke sallah a masallacin? Wai malam muna da yawa. Na ce amma an yi taron banza.
Sosai, gaskiya wallahi.
Microphone, ku fita wata anguwa neman taimakon microphone wadda ba za ku iya ƙirga motocin da suke anguwan ba. To haka mutane suke.
Na'am.
To wai haka kuma shi yana fasara in tansurullaha yanzu a ina ai ba in tansurullaha abun ka.
Na'am.
Shi Allah abin da yake magana, ku taimaki Allah ya taimake ku, ku taimaki addinin Allah ya taimake ku. To mutanen mu kuma jira suke Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi kuma cewa abin da yake hannunka ka taimaki addini, ya gani sai ya taimake ka.
Na'am.
To haka ne za a je anguwa a yanka filaye sun fi 500, duk a sai filaye, duk a gina filaye. In an zo masallaci to sai an buga takardu ya fi guda 100, ana bin kan masu hali anguwa anguwa ana kaiwa, amma kowa kuma ya gina gidansa.
Gaskiya.
Wannan masallacin da suke neman taimakon wallahi bai wuce abin da aka kashe a falon wani a anguwan ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Kowa fa ya sayi filin, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma masallacin anguwan shekara 3 suna ta buga takardu suna rabawa suna neman taimako.
Allah ya ba da lada.
Jama'a mun fahimta? To wai wannan ne dan anguwan kuma zai ce in ya samu kuɗi zai gina babban masallaci. A ina?
Na'am.
Za ka gina babban gida ne?
Allah.
To yi da gaske shi ke sa Allah ya shigo. Bari da gaske shi ke sa Allah ya shigo. Jama'a mun fahimta? To waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, kar ka hau layinsa. In ya zabure ka kuma da gaske ka nuna baka son alaka, to Allah zai shigo ya tsare ka da shi. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan makiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwwa, ku riƙe shi makiyi. Innama yad'u hizbahu, lalle shaytan yana kiran tawaggarsa ne yakunu min ashabis sa'ir, domin su kasance daga cikin yan wuta. To Allah ya tsare mu. To sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillah.